Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Sai a lokacin Hajiya ta ja wani dogon numfashi ta murmusa tana kallon Haidar. Allah ya maka albarka Haidar, kai ma Allah ya baka masu maka biyayya. Sai da ya amsa da amin sannan ya kalli Abba. Yana mai kiran sunansa da son jin furucin da zai fito daga bakinsa. Abba. Kai Abba ya daga yana masa murmushin jin daɗi. A lokacin ne Haidar ya ji wata irin nutsuwa ta shige sa. Sai ya samu relief na abin da yake ji a zuciyarsa ya masa tsaye. Farin ciki ne ya mamaye zuciyan ƙannensa, wanda ya saka su yin dariya ba tare da sun san ma ya fito fili ba. Hakan ya sa ran Inna ƙara ɓaci. Cikin zafin zuciya ta nufo gurin Khadijatu wacce take tsaye da nufin kama hannunta domin su tafi. Sai furucin Haidar ya dakatar da ita. Na mayar da aurena da sauran igiya biyu da ke tsakaninmu. Yanzu Khadija ta da a matsayin matata. Da sauri Khadijatu ta buɗe jajayen idanuwanta tana kallon sa. Kowa a falon cike da mamaki. A nan take murmushin da ke kan fiskansu ya gushe. Ba ma kaman Hajiya wacce ta tashi tsaye da niyyar ta mata rashin mutunci. Abba ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, sannan ya kalli Haidar. Fiskansa babu annuri ya ce, "Mun ji, get out now." Da kakkausan murya ya masa wannan furucin. Yana nuna masa ƙofa akan ya fita sai ka ce wani bako. Haidar kamar mai jiran umarni. Cikin sauri ya kama hannun Khadijatu ya nufi ƙofa da ita. Inna ma ta rufa musu baya. Salim yana ganin sa ya fito a cikin motansa ya nufo abokinsa. Faɗa min, me ya faru? Maybe zuwa gobe. Yanzu dai ka wuce da Inna. Za mu yi magana zuwa gobe. Amsan da Haidar ya bashi kenan ya nufi motansa riƙe da hannun Khadijatu. Itan fa? Salim ya sake tambaya yana nuna masa Khadijatu, zuciyarsa cike da ruɗu. A zahiri baya so abokin nasa ya zaɓi Khadija sama da iyayensa, amma abin da yake gani a yanzu kamar hakan ne. Zan kasance tare da ita. Ya faɗa yana ƙoƙarin buɗe front seat domin ya saka ta. Da sauri Salim ya nufo shi yana girgiza masa kai. No Haidar, ba za ka zaɓe ta akan iyayenka ba. Haidar ya dakatar da shi ta hanyar dafa kafaɗansa. Ba abin da kake tunani ba ne ba. Na yi musu yadda suke so, sannan kuma ina tare da matata. Kaman ya kenan? Salim ya tambaya, fiskansa cike da mamaki. Haidar ya nufi ɗayan ɓangaren, ya buɗe yana faɗin. Za mu yi magana zuwa gobe, yanzu dai ka ɗauki Inna ka maida ta gida. Kai ya ɗaga masa ya nufi gurin Inna inda take tsaye. Ganin ya nufi mota bata biyo shi ba, ya saka shi ya juyo yana kallon ta. Inna, mu je zan kai ki gida. Shi ina zai kai ta? Ban gane wannan yawo da hankalin ba. Ba zai cutar da ita ba, ba zai mata komai ba Inna. Akwai abin da zai je yayi ne, da kanshi zai kai ta gida. Ba dan ta yadda ba ta nufi gurin motan ta shiga. Zuciyarta cike da nazari. A motan take labarta wa Salim abin da ya faru bayan fitansa. Tunda suka kama hanya, Khadijatu ko gefen da yake bata kalla ba. Shi ma tuƙi yake kawai ba tare da ya san inda zai je ba. Baya son ya batta ta tafi da Inna, dan ya san tunanin zai mata yawa ga halin da take ciki. Tana buƙatan wani a kusa da ita, wani wanda ta iya faɗa wa damuwanta, wani wanda ta iya kuka ta faɗa masa abin da yake cikinta da kuma sirrinta. Dan yanzu ya san akwai abubuwa da yawa a bakinta da kuma zuciyarta. Sai dai nauyin baki ba zai batta ta furta ba. Ba tare da ya kalle ta ba, ya kai hannu ya riƙo hannunta. Cikin sauri ta janye tana masa wani irin kallo. Bai damu da janyewar da ta yi ba, ya ci gaba da maganar da zai yi. Me yake ji Khadija? Me yake damunki? Bata ce komai ba, kamar ma ba da ita yake magana ba. Fakin yayi a gefen titi, ya sauke ajiyan zuciya, sannan ya juyo ya kalle ta. Ki ce wani abu Khadija, don Allah ki yi magana. Idan kuma kuka ne a cikin ranki, ki buɗe baki ki yi, don Allah. Nan ma kallonsa take galala, idanuwanta cike da ƙwalla. Wayarsa ya ciro ya danna wata namba. In few seconds aka ɗauka, da alama likita ne. Da yadda yake faɗa masa matsalan Khadija ya tabbatar da haka.
Bayan ya kashe wayan ne ya tada motar suka ɗauki wata hanya. Gidansa da ke White Halima Road ya nufa. Ba mai gadi, da haka da kansa ya fito ya buɗe gate ɗin. Sannan ya koma cikin motar, ya ja suka kunna kai cikin gidan. Fita ya yi bayan ya yi fakin ba tare da ya ce mata komai ba. Ya nufi ƙofar shiga cikin falon yana ƙoƙarin kunna wayansa. Kasancewar gidan babu wuta ko ina. Ita ma tana zaune a cikin motar ta yi shiru. Kanta ya yi mata jim kamar an ɗora mata wani dutse a ka. Komai yanzu kamar mafarki haka take ganin sa. Shi yasa ta kasa furta komai. Ga wani irin nauyi wanda take jin zuciyanta ya yi mata. Idanuwanta ma ciwo suke mata. Lokaci ɗaya haske ya baibaye gidan ta ko'ina. Kasancewar Haidar ya tada injin a gidan. Ba ɗauki lokaci ba sai gashi ya fito. Ya zo ya buɗe mata motan. Fito mu shiga ciki. Ɗage kafaɗa ta yi tana girgiza masa kai alamun a'a. Juyar da fuska ta yi can gefe. Rissinawa yayi yana kallonta ya so magana a hankali. He, ba wani abin zan miki ba, kina buƙatar hutu yanzu. Likita zai zo ya duba ki, gobe sai in maida ki gida, kin ji? Girgiza kai ta sake masa. A'a, ni dai ka maida ni yanzu. Murmushi yayi ya kai hannu ya shafa fuskanta. Ita kuma sai ta kauce tana son yin kuka. Ashe za ki yi magana? Zan kai ki gida, amma ba yau ba, sai gobe, yanzu dare yayi. Shiru ta yi kamar mai nazari, sannan ta soma zuro ƙafafuwanta cikin tsoro tana ƙarewa gidan kallo. A nan ya miƙe tsaye ya nufi cikin gidan ta rufa masa baya, tana tafiya kamar wanda ba ta son tafiya. Da hawaye ta shiga cikin falon, zuciyanta cike da tsoro. Bai kula ta ba ya nufi bedroom yana waya. Sai da ya shiga bedroom ɗin, ya yi wanka, ya fito, sannan ya nufo gurin da ya saba, inda ya saba ajiye kayansa ya buɗe. Tsayawa yana kallo kafin ya ɗauki wani farin yadi ya sanya. Sannan ya nufi wajen wayansa, wacce take ringin ya ɗauka. Kwatancen gidan ya fara masa kafin ya ajiye wayan ya nufo falo. Yanda ya batta haka ya tarar da ita. Tsaye take a jikin kofan, ta rakuɓe kamar za ta shige cikin gidan. Zo ki zauna. Ya nuna mata kan kujera. Kamar ba za ta zo ba, sai kuma ta zo ta zauna tana ƙare masa kallo. Shi ma kallonta yake ya rasa gane kanta. Ba abin ya ce mata ta je ta yi wanka ba, ta yi masa wani kallon. Tunda ta ƙi ta sake jikinta da shi. Hon ɗin da suka ji ya saka daga shi har ita suka kalli ƙofa ba tare da ya ce da ita komai ba, ya tashi ya fice. Bayan kamar minti 15 ya turo ƙofan ya shigo tare da wata baƙuwan fiska. Tana ganin sun doso ta, ta yi sauri ta tashi tsaye tana musu kallon tsoro. Allura zai miki, kina buƙatan hutu. Sannan kuma na san ba za ki iya bacci ba sai an miki ita. Ga ciwon zuciyanki ma zai baki magani. Haidar ya faɗa yana ƙoƙarin riƙo ta. Wata irin ƙara ta yi lokacin da ta ji ya riƙo hannunta. A'a, ba na so, don Allah ka yi haƙuri. Tsaye yayi yana kallonta kafin ya kalli mutumin ya ce masa, ko maganin za a bata ba sai an mata allura ba. A'a, alluran ya fi, ka riƙe ta kawai ba ka tsaya kallonta ba. Ka san dare ne yanzu, ƙarfe 12 har da minti 34 fa. Mutumin ya faɗa. Wannan karan ma Haidar tsayawa yana kallonta. Ba riƙonta ne matsalan ba, ihun da za ta masa ne yake ji, don ya san ba su kwashe lafiya ba. Cikin zafin nama ya yi hanzarin fisgo hijabinta, sai gata ta faɗo a kansa kamar an turo ta. Da dukkan ƙarfinsa ya riƙe ta suka faɗa saman kujera yana murƙususu. Cikin sauri mutumin ya haɗa allura ya tunkaro ta. Ganin babu sarki sai Allah, ya sa ta ƙanƙame Haidar, ta rufe idanunta tana kiran sunan babanta. Wani irin tausayinta ne ya rufe Haidar. Duk da hali da take ciki, still tana kiran mahaifinta, bayan ta san ba zuwa zai yi ba. Tabbas tana buƙatan wani wanda zai kasance tare da ita ya dinga bata kulawa. Tana ganin an gama mata alluran, ta yi saurin tashi a jikinsa, ta koma can gefe tana murza gurin. Idanuwanta yana zubar da hawaye. Girgiza kai mutumin yayi ya kalli Haidar. I don't believe you. Wannan ba matarka bace ba. Dube ta fa. Beside, ya ma za a yi a ce ka yi aure ba tare da kowa ya sani ba. Yusuf, labarin nan mai tsawo ne, amma wallahi matata ce. Kafaɗinsa ya ɗaga ba don ya yadda ba. Ya ɗauki ɗan ƙaramin akwatinsa a saman kujera yana faɗin. Allah ya kyauta, ni kan na tafi. Tare suka fita shi da Haidar, har ya raka shi gurin motansa, bai yadda ya faɗa masa dalilin wannan auren ba. Sannan bai yarda ya yi masa wannan maganan ba, don shi da kansa bai gama tantance abin da zai faɗa wa abokan nasa ba. Bayan ya fice na ya rufe gate ɗin, Haidar ya dawo cikin falon nan ma ya rufe. Ƙasan kujera ya hango ta kwance ta takure waje ɗaya, da alama bacci ya yi gaba da ita. Ƙarasawa ya kusa da ita, a hankali ya saka hannayensa ya ɗauke ta. Yana miƙewa da ita tsaye, ta saki ƙara cikin magagin bacci ta rirriƙe shi. Shh! Ya raɗa mata a kunne yana ƙoƙarin shiga da ita bedroom ɗin. Saman gado ya kwantar da ita, ya cire mata hijabinta, sannan ya ja bargo ya rufe ta da shi. Dawowa ya yi, ya kashe wutan falon, sannan ya koma ɗakin ya kashe wutan, ya hau ya kwanta.
Ba don bacci ba, zuwa can kuma ya tashi zaune ya kunna bedside lamp ɗin. Abubuwan da suka faru ɗazu ne suka soma dawo masa. Yaya za ta kasance shi da iyayensa bai sani ba. Ya kamata ka zama jarumi. Wani ɓangare na zuciyarsa yake faɗa masa. Gashin kansa ya shafa yana sauƙi ajiyan zuciya. Tashi yayi ya shiga bayi, ya yi alwala, ya tashi yin sallah. Sannan ya miƙa wa Ubangiji kukansa. Bayan ya gama ne ya dawo saman gadon ya kwanta, yana kallon gashinta kasancewar shi ya kwanta baya. Hannu ya kai ya kashe lamp ɗin, sannan ya ƙara matsowa ya rungume ta ta baya. Ya lumshe ido, yana sauraron bugun zuciyarsa. Bacci mai nauyi Khadija take yi, baccin da ta shekara bata yi irinsa ba. Yau gashi tana yin sa sanadin allura wanda Haidar ya sa aka mata. Sai baccinta take ta yi cikin kwanciyar hankali. Shi kansa Haidar ya lura da haka. Shi ya sa ma bai yi yunƙurin tashinta ba, har ya yi sallansa ya gama, bai tashi akan kafet ɗin ba, har rana ta soma fitowa. Cike da kuzari ya yunƙura ya tashi, ya ɗauki kafet ɗin. Bathroom ɗinsa ya shiga ya watsa ruwa, sannan ya fito ɗaure da tawul. Cikin lokaci ƙanƙani ya shirya, cikin yellow yadi, ya feshe jikinsa da turaruka, sannan ya ɗauki hula kalan kayansa ya sanya. Sai da ya sake duba kansa a madubi, sannan ya ɗauki agogonsa yana ƙoƙarin sakawa. Ya yi kyau matuƙa, yadin ya fito da farin fatansa, ya kuma ƙara wa fuskansa kyau. Idan ka kalle shi, za ka gan shi kamar mai cikakken nutsuwa da kwanciyar hankali. Alhalin su ne abubuwa wanda suka masa tawaye a yanzu. A hankali ya sauke ajiyan zuciya yana lasan lips ɗinsa. Juyawa ya yi, yana wani irin taku, idan baka karance shi ba, za ka iya cewa na wulaƙanci ne ko nuna isa. Alhalin kuma babu hakan a tare da shi ko kaɗan. Ƙarasawa ya yi gun Khadija, wacce take kwance ya duka daidai ita, ya hura mata iska akan fuskanta, kafin ya kai hannu ya taɓa jikinta. Jikinta ya yi ɗumi alamun zazzaɓi. Ya san ma in banda allura wanda aka mata, da ba ta ɗauki tsawon lokaci irin wannan tana sharan bacci irin haka ba. Agogon hannunsa ya duba, ƙarfe 9:01 ya nuna. Ya kamata ki tashi yanzu kan. A hankali ya furta, yana busar da iskan bakinsa. Girgiza ta yi a hankali yana kiran sunanta, amma kamar wanda ya ƙara mata nauyin baccin. Ganin haka ya saka shi tashi, ya shiga bathroom ɗinsa. Ya kawo ƙaramin towel da ruwa ya ajiye, sanda ya matse ya fito sannan. Ya ɗaura mata shi a saman goshinta, yana goga mata a hankali. Bata fiska ta yi, ta turo baki, ta rungume hannayenta ta juya masa baya. Wani kyakkyawan murmushi ne ya bayyana a fiskansa, wanda shi kansa bai san da shi ba sai wannan lokacin. A take ya ji ransa ya saki, ɗan kuncin da yake ji a zuciyarsa sai ya tarwatse. Farin ciki da walwala suka baibaye masa zuciya. Hannu ya sa ya tallafo fiskanta ta dawo saman cinyoyinsa. Fiskansa yana fuskantar tata. Ido ya saka mata kamar yau ne ya fara ganinta. A hankali ya kai hannu ya shafa gefen fiskanta. Tausayinta ne ya ƙara shiga zuciyarsa. Shi kansa yana ji a jikinsa akwai wani sirri wanda yake tsakaninsa da haɗuwarsa da Khadija. Sirrin da har yanzu bai san na menene ba. Yana jin shi ɗin wani ɓangare ne na shafin rayuwanta. Lallai idan har babu shi a ƙaddaran Khadija, to babu wanzuwar labarinsa a doron ƙasa. Yana ji a jikinsa da kuma ruhinsa domin sa aka yi ta. Kamar yadda yake ji, da a ce ya rabu da ita tsakanin jiya da yau, da bai san yadda rayuwarsa za ta kasance ba. Bai san a wani irin hali zai samu kansa a ciki ba. Don baya taɓa rasa nutsuwarsa idan yana kusa da ita. Idan ta yi nisa da shi, ji yake kamar ya rasa wani ɓangare na jikinsa ne. Ba son ta yake ba, don baya tunanin zai iya buɗe wata ‘ya mace zuciyarsa tun bayan abin da Malak ta yi masa. Sai dai kuma yana jin fiye da yadda yake ji idan yana tare da Malak. Yana jinsa cikin wani irin yanayi wanda bai taɓa ji ba idan yana tare da Malak. Malak kuma santa nake, to ke kuma fa menene? Ya tambayi kansa da kansa, yana kallon fuskanta kamar mai neman amsa. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru, ya lumshe ido yana zancen zuci. Ina da irin wannan shauƙin idan ya kasance na damu da mutum, idan har ina ƙaunar mutum, ko ina son mutum, ko kuma ina girmama mutum, sannan kuma in ya kasance ina ji da mutum. Amma me yasa nake jin haka a kanki? Buɗe ido yayi, yana ci gaba da shafa gashin kanta. Ya yi imani ba son ta yake ba, tausayinta ne ya mamaye masa zuciyarsa. Sai dai kuma bai san dalilin wancan abubuwa wanda yake ji a kanta ba. A ɗan ƙanƙanin lokaci wanda muka yi tare ni da ke, shi ne zan iya cewa lokaci mafi girma, lokaci mafi muhimmanci da jin daɗi a rayuwata. To amma me yasa nake jin haka a kanki? Buɗe ido yayi yana ci gaba da shafa gashin kanta. Ya yi imani ba son ta yake ba. Tausayinta ne ya mamaye masa zuciya, sai dai kuma bai san dalilin wancan abun wanda yake ji a kanta ba. A ɗan haɗuwan da muka yi ni da ke, a ɗan iya wannan watan, ya kasance min lokaci ne mafi daɗi da soyuwa a rayuwata.
Ban sani ba, burge ni kike ko kuwa ina son ki ne, ko kuma ina buƙatan ki ne. Abin da na sani shine ina jin shauƙi irin wannan a duk sanda na kasance a kusa da ke. Magana yake yi da kansa a hankali, sai kuma ya rungume ta tsamtsam a ƙirjinsa. Wata irin ajiyar zuciya Khadijatu ta sauke tana ƙara shigewa jikin nasa. Ji take kamar rahama da annashuwa sun shige ta. Hakan yasa ta sauke numfashi a hankali tana ci gaba da sharan baccinta. Murmushi yayi dan ya ji ajiyar zuciyar nata. Shi kansa ya san akwai hikiman Allah na haɗa kowanne ɓangare da abokin halittansa. Kwantowa yayi da ita yana kallon fiskanta kafin ya kai bakinsa saitin kunnenta yana hura mata iska. Hey cute, tashi haka, safiya ta yi. Da ƙyar ta motsa idanta sai ta ƙara gyara kwanciyanta cikin jikin nasa. Ganin hakan ya saka shi ɗaukanta ya nufi cikin bayi da ita. Cikin tub ɗin ya saka ta, sannan ya kai hannunsa ya kunna showa. Cikin nauyin bacci ta zabura ta rirriƙe shi, jikinta ya soma rawa. Sai da ruwan ya jiƙa mata kai tas, sannan ta buɗe idanta. Lokacin da ta dawo cikin hayyacinta, sai ta yi sauri ta ture shi tana faɗin, "A'udhu billahi." Miƙewa ya yi tsaye yana ƙoƙarin ɓoye murmushinsa. Kin ƙi farkawa ne, shi yasa na kawo ki nan, ki yi haƙuri. Yanzu idan kin gama wankan sai ki ɗaura alwala. Bai jira cewanta ba ya sa kai ya fice ya ja mata ƙofa. Yana fita ɗayan bedroom ɗin nasa ya tafi. Kai tsaye ya faɗa bayi ya tsaftace jikinsa. Akan idon John, Salim ya sauke Inna. Lokacin da Haidar ya nemi a kai ta gida. Ta fita tana masa sai da safe. Sai da John ya ga motar Salim ta fice a gidan. Inna kuma ta juya da nufin ta wuce BQ. Sannan ya ɗaga murya ya kira ta. Juyowa ta tana kallon gurin da ta ji an kira sunan nata. Yanayin kiran nata da kuma gurin da sautin muryan wanda ya kira ta yanda ya fito, ya tabbatar mata da cewa John ne. Cikin yanayin damuwa ta ciri kafa ta nufi gurin, don ta san idan za ta shekara a gurin ba zai zo ba, sai dai ita ta kai kanta. Ina Khadija? Shi ne abin da ya fara tambayanta tana ƙarasowa gurin. Tana can tare da Haidar, ya ce zai kawo ta, shi ne ma ya sa Salim ya kawo ni. Inna ta amsa masa muryanta yana rawa kamar mai jin tsoro. Wani irin kallo ya yi mata kafin ya kawar da fiskansa. Da gaske ne Haidar ya auri Khadija? Eh, da za ka ɗaura aurensu da sa. Bata ƙarasa bashi amsa ba ya katse ta. Kin san waye Haidar da kika aura masa Khadija? Ko kuma dan ba ke kika haife ta ba? Baki taɓa kawo kanki tunanin dalilin da yasa Haidar yake son ya auri Khadija ba? Kin duba yanayin Khadija da kuma yanayin Haidar, kuma kika amince ya aure ta? Ya gyara tsayuwansa. A tunanina, za ki iya riƙe Khadija kamar yadda kika haifa, tunda ke har yanzu baki samu naki ba. Ashe ke baki da irin wannan zuciya wacce za ta nuna wa ɗan ɗan uwanta soyayya kamar ɗanta. Jikin Inna ya yi sanyi sosai, ba ta nufin cutar da Khadija, ba da wata manufa ta yadda Haidar ya aure Khadija ba, sai dai don tana ganin hakan shine mafita. Lallai ta yi kuskure na rashin tsayuwa ta yi tunani kafin ta amince da wannan aure. Ko da yake laifin ubanta ne, shi ya lalata ya kuma ɓata komai. Duba da abin da ya faru a daren yau, ya sa ta tuna ɗaurin auren da aka yi babu ɗan uwansa ko mutum ɗaya. Sai yanzu take ganin bambanci da kuma tazara wanda yake tsakanin Haidar da Khadijatu. Me yasa Haidar zai yadda ya auri yarinya, yarinyar da ba kowa ba kamar Khadija, alhalin shi ɗin wani ne kuma ɗan wani? Me yasa ya zaɓi ya shanye rigiman da ya faru a yau don kawai ya yi rayuwar aure da Khadija? Lallai akwai ayan tambaya. Wani dogon tsaki John ya ja. Tur da ke, kin siyar da ita, kin jefa rayuwanta a cikin hatsari don kawai mugun kwaɗayi irin naki. Hankalin Inna ya ƙara tashi. Ina zai kai Khadija da ya shiga mota da ita? Me zai mata a cikin daren nan? Me yasa bai bari Salim ya kawo su tare ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban yi da wata manufa ba. Shine abin da ta faɗa, idanta cike da ƙwalla. Taɓe baki John yayi, yayi mata wani irin hankaɗaɗɗen kallo sannan ya ce, Ke baki taɓa yin tunanin abin da ya sa Haidar yake taimakon Khadija ba? Ita Khadija ba ta faɗa miki abin da Haidar ya yi mata ba? Da manyan ido inda ta kalle shi, hannunta dafe a ƙirjinta. Fyaɗe ya yi mata? A'a, amma da fyaɗen ya yi mata da ya fi, abin da ya yi mata ya fi fyaɗe haɗari. Da sauri Inna ta kai ƙasa tana kuka wanda ya zo mata da gaske. Dan Allah, dan ma'aikinsa, ka faɗa min abin da ya yi mata, wallahi ban san komai a kai ba. Ki bari, idan Khadija ta dawo sai ki tambaye ta. Yana kaiwa nan, ya bangaje ta ya shige faɗinsa, zuciyarsa cike da ɓacin rai. A daren nan Inna kasa bacci ta yi, tunanin ya zai mata gida biyu. Ina Haidar zai je da Khadija, kuma wani irin abu ne ya yi mata? Me yasa Khadija ba ta faɗa mata ba? Lallai akwai wani abu a ƙasa. Wannan aure ya zama dole ta raba shi.
Don kada ta jefa 'yar mutane a cikin hatsari. Duka-duka masu sauraro, a nan zan dakata, sai dai mu tara a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.